Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan Nijar, fatan kowa lafiya. To masha Allah. Wannan labari ne mai daɗi sosai ga ƙasarka, ga addininka, musulunci baki ɗaya. Idan wannan bidiyo ya ma daɗi, ko idan wannan dokar ta yi ma daɗi, ka yi liking, shi kai sharing, kuma za ka samu lada.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A tabbas za mu ce alhamdulillah, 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 domin kuwa yau ta tabbata cewa tabbas shugaban ƙasa wato Abdurrahman Tchiani ya tabbata mutum jajirtacce kuma nagari, mutum mai son al'umma kuma mai son addini, bisa ga wato abubuwa waɗanda ya aiwatar a yau. Wanda mai sauraro, za mu so da ku kasance da wannan bidiyo domin shi tun daga farko har zuwa ƙarshe, domin jin wannan gagarumin abin ayaba da mai girma Janar Abdurrahman Tchiani ya yi a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Babu shakka wannan abu da ya yi abu ne na ayaba, kuma abu ne wanda ya kamata kowa ya yaba masa kuma ya sa masa albarka dangane da wannan abu da ya yi, domin kuwa tabbas ya nuna cewa shi mutum ne nagari kuma mai kishin addininsa. Mai sauraro, ba tare da na cika ka da ɓata lokaci ba, za mu so da ku yi mana partager ɗin wannan bidiyo da domin ya kai inda ya kamata ya kai. Mai sauraro, sannan muna sake roƙonka da ka daure ka danna mana like, domin hakan na ƙara mana ƙwarin gwiwa wurin ganin cewa mun samu muku labarai da ɗumi-ɗuminsa. Ga dai bidiyon za mu sako muku shi kamar haka domin kuma ku ji ma kunnuwanku kuma ku gane ma idanuwanku. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan Nijar, fatan kowa lafiya. To masha Allah. Wannan labari ne mai daɗi sosai ga ƙasarka, ga addininka, musulunci baki ɗaya. Idan wannan bidiyo ya ma daɗi, ko idan wannan dokar ta yi ma daɗi, ka yi liking, shi kai sharing, kuma za ka samu lada. Mece ce dokar? Son Excellence Abdurrahman Tchiani ya ba da umarnin cewa duk mata ma'aikata, duka waɗanda aikinsu ya zancen ma'aikata mata kawai, in suna aikinsu, ya ce babu dama ce kowace ta saka hijabinta. Ce Allahu akbar. Shi ne wannan mulki muke cin wallahi, tun da shi ke karkarin shi kare addinin musulunci. To wallahi wannan mulki shi ya albarka a Nijar. Kana so baka so, wannan mulki shi ya albarka a Nijar. Idan ka ce kai yaƙi da wannan mulki, kamar kana yaƙi ne da wannan, kamar kana yaƙi da Allah wallahi. To saboda cikin wannan mulki mun kaga aka ce malamai su ɗauki alƙur'ani su yi alƙunutu. Eh, su wannan su mun an ba su bakin cewa malamai su ɗauki alƙur'ani su yi alƙunutu. Allah shi kare mu da duk wani masharanta da maƙiyan ƙasa baki ɗaya, wayanda ma suke nufin cutar Nijar, Allah ya tona musu asiri. Mun gani ko sai dake har gwamnatocin ha wani Qur'ani bai bari ba. Eh, in mai imani ya kamata ka sa abin. To kuma she abin ya ƙara tabbatar ma da cewa gashi kuma wata sabuwar doka ta haito, aka ce duk mata su sa hijabansu. Sai dake waɗanda za su ce aikinsu ya hana musu, saboda kun san farko duka Faransa ce muke take yawo a jikinmu. Akwai aikin da mace za ta yi, surtout aiki wani iko nan ko wani, akwai wata biro da c'est interdit mace sa hijabi, c'est interdit. Wa iyaz billahi, wannan ba dokar ta daidai da musulunci ba. To yanzu Son Excellence Abdurrahman Tchiani ya ce kowace wacce ta sa hijabi ta idan tana aiki, kowane aiki ya kama ta sa hijabi, har iko, tun da kace aka ce ma iko ma wanda ke riƙe da bindiga aka ce ta sa hijabi, ka san kenan duk ya kai da wani aiki. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sanya mu wannan gwamnati albarka. Allah ya ba mu zaman lafiya a Nijar baki ɗaya.